Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Saurayin Yayata, kashi na 10. Shi dai yau yana ganin ikon Allah. Gefe guda kuma yanayinsa ya fara sauyawa, sakamakon goga masa na shanunta da take, wanda ita a nata neman maganar bata ma san tana yi ba. Bawan Allah sai numfashi yake sauƙewa. Kawai Asma'u sai ganinta ta yi cikin haske, ga ta dare dare akan ruwan cikin Mahi, ta babbake masa ƙirji, ta matse sa can ƙarshen gado, kuma a haka wai tana faɗin ya matsa ya matse ta bata iya numfashi. Amma ga ta daram akan jikinsa male-male. Da ya gaji da mutsuka shine ya kunna hasken ɗakin ta ga a ina take. Gefen Sulamir da Shukuriya kuwa soyayya ake kamar Romeo da Juliet, amma wai su abota suke, har mom ɗinta da dad kowa na gidan ya san da Lamir, banda Mahi. Kowa ya san soyayya suke amma sun ce su abota suke, wanda a fannin Shukuriya ita kam soyayya take, dan har sunansa ma ta canza masa, wai love. A gaban kowa haka take ce masa, dan Shukuriya ba kunya, irin wayayyun yaran masu kuɗin nan ce, amma ba wayewar banza ba. Wani irin kallo suke aika wa juna, sun shagala sosai da kallon juna, har fuskar tana haɗuwa da ta juna, tsinin hancinsu ya haɗe. Asma'u ce ta kyafta idonta, kamar wacce ta tuna wani abu, kuma sai ta yi sauri ta mirgina ta sauka daga jikinsa, ta koma can gefe ta naɗe jikinta, ta takure waje ɗaya. Tana jin wani irin abu na bin jikinta tun daga ƙafa har zuwa kanta. Gabanta sai faɗuwa yake. Tunda take ko da wasa bata taɓa samun kusanci da wani namiji haka ba, sai yau, kuma ma Mahi saurayin yayarta, kuma mijinta a yanzu. Sai ta kama jin abin wani irin special, kamar su dawwama a haka. Ji take kamar ta koma ta hau kan ƙirjinsa mai faɗi ta yi barcinta. Ta daɗe tana wannan tunanin, yanayinta still yana canzawa. Ji take kamar akwai wani abin da take so, amma bata san ko meye wannan abin ba. A haka har bacci ya awon gaba da tawagar Innati. A gefen Mahi kuwa ya fi Asma'u shiga wani hali, dan shi fa har ga Allah wannan ‘yar dumadumar yarinyar ta daɗe tana sa shi shan lemun tsami a ɓoye kullum da shigarta mai jan hankali. Ga ciwon ciki wata ran idan yana wasafo surar Asma'u. Kasa bacci yake, sai dai ya tashi ya yi ta salloli ko ya samu sauƙi. Amma yau kam abin da yake ji kamar yana so ya fi ƙarfin tunani. Gefe guda na zuciyarsa gani yake idan ya so wata mace ya ci amanar marigayiya Suhaila. To amma wannan ai jinin Suhaila ce, kuma ita ma ba za ta so ya ɓata rayuwarsa saboda ba ta raye ba. Yin hakan kamar rashin yadda da ƙaddara ne. Mahifa ya kasa barci sai juye-juye yake, gashi zufa sai yanko masa take kamar ba AC a ɗakin. Da ya ga fa wannan lamarin na yau ba mai sauƙi ba ne, ya juya ya kalli Asma'u, ta cure guri guda tana bacci. A ransa ya ce ta tayar min da hankali ta koma gefe, jikanta, ‘yar nema kawai. Lallaɓawa ya tashi saɗaf-saɗaf ya fita falonsa ya duba cikin firij, ya ɗau lemun tsami guda biyu. Ya ɗau toothpick ya huda ya kafa a bakinsa ya matse ya haɗiye yana ɓata fuska. Yahuda ɗayan ma ya shanye ya kora da ruwa mai shegen sanyi. Ya sauke ajiyar zuciya ya ɗan zauna can ya ɗan ji dama-dama kaɗan ya tashi ya koma bedroom ɗin. Ya kwanta can gefe suka bar fili mai yawa a tsakaninsu. Mahina Allah Allah bacci ya fara kwasarsa sai ji ya yi an ɗora masa ƙafa a kai. Bai gama tabbatarwa ba ya ji an ƙara ɗora masa wata ƙafar a daidai bakinsa. Da sauri ya kunna lamp ɗin da ke gefen gado. Ashe Asma'u ce ta wani birkito. Bacci ya yi daɗi, ta wani baje ta mamaye filin da suka bari tsakanin. Dama mulmula ne da ita ga nauyin bacci. Tsayawa ya yana kallon ikon Allah. ‘Yan rigar baccinta ta kwaye ta koma kusa da ƙirjinta. Dumaduman cinyoyinta duk a waje. Mahi gaba ɗaya ya frozen a zaune. Bin surar Asma'u kawai yake da kallo. Ashe dama haka take? Ashe duk da kallon tsoro da yake mata yanzu ne yake ganin asalin surarta? Kamar wata kifi? Shape iya shape, hips ɗinta kamar za su fashe. Fatar ta sai wani walƙiya take kamar rana. Cikinta a shafe sosai, cibiyarta mai kyau da ɗaukar hankali, kamar ta 'yan Indiya. Ga wani can na saliba a waist ɗinta guda ɗaya tal, sai wani walƙiya yake. Jikinta ma ya fi fuskarta haske, ƙafafuwanta 'yan ƙanana masu kyau farare. Kallonsa ya maida kan ƙirjinta sai da numfashinsa ya kusa ɗaukewa. Ashe su fanken ɗaya a waje ɗayan kuma ya kusa fitowa ne. Gaba ɗaya dai rigar ta kwaye kamar ba a saba. Ai kuwa Mahi da sauri ya ɗauke kansa. Gaba ɗaya miyau ya ɗauke a cikin bakinsa. Yau kam ƙila mutuwarsa ce ta zo. Yau yake ganin jaririn wata tsirararsa. Zuciyarsa ta ƙi basa haɗin kai wurin ganin ya daina kallonta. A hankali ya sake maido idonsa kanta. Yanzu fuskarta ya kalla, subhanallah. Fatabarakallahu ashhanul khalqin. Abin da ya furta kenan a bayyane murya a shaƙe. Bakinta yake kallo ɗan tsurut kamar gidan tsutsa. Tunani ya shiga yi.
Ta ina take tura spoon a cikin wannan ɗan bakin? Gashi jajir sai shani yake. Hancinta ya bi da kallo, ɗan madaidaici mai kyau, idanunta gashi zara-zara, sun yi lub abinsu. Wallahi shi dai bai taɓa sanin Asma'u ta kai haka kyau ba. Ashe mugun kyau ne da ita bai taɓa gani ba sai yau. Wani juyi ta ƙara yi, gaba ɗaya rigar ta yi nata wuri. Su Fanke luhulu a waje, ga su a tsaye kyam sai zaginsa suke. Ga cinyoyinta su ma sai kyalle suke suna masa kwalele. Ga baki ɗaya Asma'u ta kwance masa notikan kansa. Ga Aliya a cikin wando sai haniniya take tana kiran a taimaka mata. Mahi na Allah idonsa jajur, yana so ya tashi ko raka'a biyu ce yayi ya kasa tashi. Jinsa yake kamar yayi paralyze. A taƙaice dai Malam Muhammadu Mahi bai samu ya runtsa ba ko na saƙon. Don daga baya ma Asma'u gaba ɗayanta a jikinsa ta koma, ta yi alele ta sha barcinta har asuba. Kiran farko a kunninta da na Mahi, wanda bai samu bacci ba ko na minti ɗaya, idonsa a lumshe. Ko da aka kira sallah tana buɗe idonta, ta sauke su akan bawan Allah, ta masa bake-bake a jiki. Ai da sauri ta wani hantsilo tana durƙowa ƙasa tana gyara rigarta. Tana turo baki sai ƙunƙuni take ƙasa-ƙasa, wai ya matso wurin da take kwance. Salon ya kalle mata jiki, ga rigarta ta kusa faɗuwa. Hijabinta ta ɗauka ta fita fu, wai tun fushin jiya ne bata sauka ba. Mahiko kasa ɗaga ko yatsarsa yayi, sai da ya ji za a tada sallah. Ya buɗe idonsa da suka rine kamar gauta, ya tashi yana ambaton sunan Allah. A gaggauce ya samu ya yi wankan tsarki da ruwa mai shegen sanyi, wai ko ya samu sassauci. Ya ɗauro alwala, yau ko turare bai fesa ba, jallabiyarsa white kawai ya zura ya wuce masallaci. Har an yi raka'a ɗaya sai ɗaya ya samu, yau da wuri ya dawo jin zazzaɓi na son ya rufe shi. Tun daga wannan ranar Asma'u ta koma kwana a ɗakin Mahi, kuma akan gadonsa. Kafin safiya duk ta lugugucewa bawan Allah jiki, ta hana shi nutsuwa. Idan ta farka kuma ta kama masifar ya kalle mata jiki. Wata ran ma rigar da za ta sawo ficewa take ta yi nata wuri idan bacci ya yi daɗi. Haka kullum take kasancewa da Mahi. Kullum sai Asma'u ta firgita masa nutsuwar jiki. Tun yana kasa barci har ya fara sabawa, kuma yana jin daɗin kwananta a ɗakin nasa. Ko ba komi ya sha kallo, wanda ran da ya ga bata zo ɗakinsa da wuri ba, sai ya bi ta yana muzurai ya ce shi fa zai kulle ɗakinsa, ta taso ko ya rufe ya barta a waje. Ita kuma jin haka sai ta kama masa shagwaba, ta ce ya jira ta. Yau ma da dare, Asma'u da Mahi suna zaune suna kallon wani Indian film mai suna Bagi. Asma'u ta mayar da hankalinta kacokan akan TV. Mahi jira yake ta tashi su je su kwanta, gashi baya so ajinsa ya zube. Sai ya shiga jan tsaki, minti kaɗan tsaki, har ya gaji ya ce ni fa zan rufe ƙofa ta, ta. Kin wani zo kin zauna kamar mai ɗaukar karatu? Asma'u ta wani rausayar da kai kamar mage. Cikin shagwaba ta ce ayya ya don, wallahi karatu nake ɗauka na soyayya. Jibi fa yadda ya bada ransa domin na yayansa da budurwarsa. To ni wa zai min haka? Sai ta hau matsar ƙwalla. Ta ce ni duk duniya idan ba mama da abba na ba, waye yake ƙaunata sai kuma ‘yan uwana su ya Usman da su Anti Mero. Ni ban da mai sona. Shikenan haka zan ƙarasa rayuwata a gidan wanda baya sona kuma ya tsane ni. Mahi baki sake yake kallonta kamar wadda aka daka, wai ya tsane ta, shi yaushe ya taɓa faɗan haka? Ganin kukan ba na ƙarewa ba ne, ya ce yi shiru to, wa ya ce miki na tsane ki? Ni ban tsane ki ba, taso mu je mu kwanta, yi haƙuri. Cak kukan Asma'u ya tsaya, jin wai Mahi ya ce ta yi haƙuri, abinda ko da wasa bai taɓa faɗa mata ba. Ko sanda ya kusa nakasa ta har ta warke bai bata haƙuri ba. Amma yau gashi a bagas yana bata haƙuri. Ganin yana lallashinta sai ta ƙara tale baki tana matsar ido. Cikin shagwaba ta ce ni dai sai ka goya ni. Mai nema a duhu ya taɓa jikin nan mai masifar laushi balle ta ce, ai a ransa murna fal, yana wani ciccijewa ya ce wa zai goya ki? ‘Yar lukuta da ke ban iyawa, ki tashi kawai ko na wuce kuma rufe ƙofa ta zan yi Allah. Ita ma cike da shagwaba ta ce, ni dai idan ba za ka goya ni ba Allah sai dai in kwana a nan. Ta faɗa tana bubbuga ƙafa kayan alatunta sai girgiza suke. Mahi ya shagala sosai da kallonta, musamman lumaluman na shanunta da ke ta sama da ƙasa. Jikinsa na rawa kamar magnet na jansa. Haka ya isa gabanta ya ce hau, ya mata tsawo, sai da ta taka kujera ta ɗane masa a baya kamar mage. Ta wani cakume masa wuya, ƙirjinta suna ta tsokanarsa. Da ita ya je ya kashe kayan kallo da hasken falon. Ya haura sama da ita a bayansa ya hanyar ɗakinsa. Ta ce no, to my room, zan canza kaya ne. Dolensa ya juya ya nufi ɗakinta. Zai sauke ta a falo ta ce yaya, ka ƙarasa ladanka mana, ka kai ni ciki. Ta faɗa daidai kunnensa kamar tana masa raɗa. Mahi kusan yar da ita yayi, jin wani lantarki ya jasa tun daga kai har zuwa babban ɗan yatsarsa. Ajiye ta yayi akan bed ɗinta, ta wani tafi ta baya ta faɗa kan gadon, tana miƙa.
Idonsa jajire bita da wani irin mayan kallo. Jin Aliya tana zillo cikin kamfansa, dole ya baro ɗakin da hanzari. Ta ɗaga murya ta ce, "Yaya, karfa ka rufe." Wanka ta yau tana fitowa ta shirya cikin wasu kayan bacci na cikin lefenta. Maroon colour, rigar 'yar tsugul daidai cibiya, da wandonta ko cinya bai kai ba, kamar pant, amma ya fi pant girma. Ta murje jikinta da turarurrukanta masu masifar ƙamshi da kwalacca. Ta kama gashinta cikin wata 'yar hula baka, ta zumbula hijab, sai ɗakin oga. Asma'u da Mahi a hankali suke sabawa da juna. Har 'yar hira suke sosai, ta yi ta zuba masa shirme, wani ya yi dariya, wani ya girgiza kai. A lokacin yake ƙara fahimtar wace ce Asma'u, ashe ba ta da wani matsala, ba wuya an mata wayo. Yarintar ta burge sa take. Yau friends ɗin Mahi ne suka zo, su biyu da Abdulsalam da wani abokinsu. Asma'u sanye take cikin ƙananan kaya, bata san da zuwansu ba, sai ji kawai ta yi surutu a falo. Gabanta ne ya faɗi, gashi ba hijab a kusa da ita. Bata ko leƙo ba, ta ci gaba da girkin ta, ƙamshi na tashi. Shiru shiru bata zo ba, kawai sai ya ji motsinta a kicin, ya miƙe ya nufi kicin ɗin. Tsayawa yana shan kallon yadda Asma'u ta zuba uban kyau, cikin wata 'yar guntuwar riga wacce da kaɗan ta rufe mazaunan. Wata blue and orange mai adon flowers, ta yi kyau na mamaki, ji yake kamar ba ita ba. Tsayawa ya yi a bayanta yana shan kallo, juyowa ya ga tana shirin yi. Da sauri ya ɗauke kansa daga kallonta yana magana. "Baƙi suna falo." Asma'u murmushi ta ɗanyi tare da furta, "Please help me with my hijab." Ba tare da ya amsa ba ya je ya kawo mata. Ta saka har ƙasa, sannan ta fito suka gaisa. Ta koma kicin ta kawo musu kayan ci da sha. Sannan ta koma ta ci gaba da aikinta. Tuwon shinkafa ta yi miyar gyaɗa, ta yi masifar daɗi, abokan sun kwashi gara sai santi suke. Mahi kuwa in banda satar kallon Asma'u ba abin da ya iya. Sai yana cin abinci sai ya juyo a hankali ya kafe ta da ido. Dad ne ya ce wa Shukuri yawan nan galantoyin da suke ita da Lamir ya fara isar shi. Kuma zai je wurin abban su Asma'u su ajiye magana ne don galantoyin su yayi yawa. Kusan kullum suna kan hanya wai shan ice cream. Yau su ne a wancan joint ɗin, gobe su ne a wancan wurin shakatawar. Su yi ta hotuna kamar ba gobe. Amma da yake Lamir ɗan iya ne, wai shi abota suke da Shukuriya. Ko da daɗin Mahi ya samu Abba da zancen soyayyar da Shukuriya da Lamir suke yi, ya yi farin ciki sosai. A lokacin ya Usman yana gurin Abba suna lissafin wasu kuɗaɗe. Shi ma ya yi murna kuma ya ƙara da cewa tabbas soyayya suke yi. Dan kusan kullum sai ya haɗu da su a mota suna yawo. Kuma bai manta ganin da ya musu ba ranar 40 ɗinsu hailar riƙe da hannun junansu. Abba ne ya ce zai kira baban Lamir ɗin daga can Ibadan domin ya zo da wani nasa su taru su je nema wa Lamir ɗin auren Shukuriya. Ko da Abba ya samu Innaci da zancen, ta yi murna sosai ita ma. Ta ce, "O Allah mai iko, wato dai ƙawa sai da ya samo mai siffar dawakai hankalinsa ya kwanta, ka gani ko ɗan nan? Wallahi ƙawa ko da kake ganin sa lagwalagwa, son mace ne da shi, kuma macen ma masu irin manya-manyan ɗuwayukan nan da manya-manyan nonuwa kamar buredi zubin Kano." Abba dai kansa a ƙasa, ya ce, "Insha Allah zan yi waya da mahaifinsa, na gaya masa su zo da wani ɗan uwansa, mu je nema wa Lamir ɗin aure." Innaci ta ce, "Ai Audi mai malmala ban taɓa ganin ɗan iska irinsa ba, a ce ka haifi ɗa, amma ko leƙosa ba ka yi, kullum kana tafi a hanya da sunan neman kuɗi? Kai ko ƙaruna ya tafi ya bar kuɗi tun da ba na ubansa ba ne balle shi, kullum baya da lokaci, sai aukin hawa jirgi zuwa ƙasashe kamar tsuntsu, ga kuɗin kamar su kashe shi, kuma fa yana da kawaici, yaron nan gafa, tun da aka yaye ƙawa aka kawo shi yaye, bai fa taɓa cewa a dawo masa da ɗansa ba, ai dai Audi akwai kara, duk wata da shi da Zaliha suke turo wa ƙawa kuɗaɗe masu yawa a akawun ɗinsa, mu ci tsirenmu duk dare mu sha madarar bature. Ai dai matarsa ta huta, kaga idan ya auro ta kullum tsiren nan bai wuce ta, ta ƙara ƙiba abinta ta zama kamar gingumari." Abba dai tunda Innaci ta fara zuba kamar kurna ya yi shiru kansa a ƙasa. Sai da ta kai aya sannan ya ce, "To Innati, ni zan koma sai da safe." Ya ajiye mata kuɗi a gabanta ya tashi. Ta ce, "A gaishe min da Fatima." Bayan kwana 3, yau da daddare Asma'u da Mahi suna kan dining suna cin abinci. Fried pasta ce ta dafa musu. Ta yanka naman kaza ƙanana a ciki. Bayan sun gama cin abincin ita ce ta gyara wajen. Ta wanke plate ɗin ta fito suka zauna suna kallo abinsu tare da satar kallon juna har aka yi kiran sallar magariba ya tafi masallaci. Bai dawo ba sai da ya yi sallar isha. Lokacin Asma'u ta yi wanka ta shirya cikin 'yan iskan kayan baccinta. Guntun wando da 'yan riga mai hannun vest. Tana fitowa falo ta samu ya shigo. Ya yi arba da surar jikin Asma'u mai matuƙar ɗaukar hankali. Bata ma kula da shi ba ta wuce ta ɗaure mut. Wani mugun yawo ya haɗiye, kamar wanda ake yi wa inkiya ya ƙaraso ciki. Yana binta da kallo kamar maye. Bata san ma ya shigo ba, sai da ta ji ƙamshinsa sannan ta kalli ƙofa. Murmushi ta saki mai tsuma zuciyar mai kallo. "Sannu da zuwa," ta Ta furta, ya amsa shi ma yana murmushinsa mai ƙara masa kyau. Dab da ita ya tsaya kamar zai shige jikinta. Jikinta har ya canja, ta ji wani irin bugun zuciyarta yana ƙaruwa. Shi kuwa ya kafe ta da mayun idanunsa. Fuskarsa ya shiga matsawa da ita a hankali sai tintata. Wani irin zubewa tsikar jikin Asma'u ya fara yi yar. Ta kasa kataɓus, tana kallo a hankali ya shigar da bakinsa cikin nata. Ya fara mata wani irin tsotsa na musamman, wanda nan take remote ɗin da ke hannunta ya suɓuce ya faɗi ƙasa. Tana so ta ƙwace kanta amma hakan ya gagara. Sai ma hannaye da ta sa ta riƙe da matsarsa, tare da manna masa ƙirjinta a nasa, tana sake shigewa jikinsa. Sai da Mahi ya yi nisa ya fara zarcewa, sannan Asma'u ta dawo hankalinta. Ta ƙwace kanta tana haki kamar wacce ta yi tsere. Ta furta, "Menene haka?" Shi ma cakulewa ya yi kamar ba shi ne ya gama tsotse mata baki ba. Ya ce, "Menene kuwa? Kin wani riƙe ni, dama abin da kike so kenan kuma kin yi kin huta." Wata harara Asma'u ta watsa masa. Ta ce, "Ni na fara kissing ɗinka ne?" Ta juya da gudu ta haura sama. Tana shiga ɗakinta ta faɗa saman bed ɗinta, tana jefo wa kanta tambaya. Ta ce, "Asma'u, me kika yi haka? Me kenan? Ke wace banza ce, Asma'u?" Ƙirjinta ta dafe, ta ce, "Ikon Allah, na rasa dalili tun asali ina gida, tun Suhaila tana raye in dai na ga Mahi, sai na ji zuciyata tana bugawa. Menene haka to? Sai na ji gabana yana faɗuwa? Wayyo Asma'u, kar fa ki faɗa son Mahi, kin san irin tsanar da yawa baƙar mace." Turo baki ta yi. "Me yasa kullum idan ina tunaninsa har buri nake in gan shi a kusa da ni? Washi ya Allah ka cece ni." Ta sake dafe ƙirjinta tana tsalle a zaune saman bed ɗinta. Ɓangaren Mahi kuwa, Asma'u tana barin wajen ya saki murmushi tare da sosa sumarsa. Ya zauna saman kujera yana jin wani irin farin ciki marar misaltuwa. Idanuwansa ya murza, ya ce, "Me yasa duk mafarki na ita nake gani ko yaushe? Ah, what's up guy? Ina fuck off fa, me ma ya kai ni, ai sai ta rena ni. Amma kuma gashi ƙari nake buƙata, wani nishaɗi nake ji, oh my God." Ganin sai ya sake sauƙewa, ya furta, "Ya salam, I like this girl, this girl fine wo, I need her in my life. She is so cute." Idansa ya rufe yana hango surar Asma'u a jikinsa. Ya wani saki murmushi tare da furta, "Mahi zai haukace akan wannan yarinyar. Yarinya ƙarama za ta samin ciwon hauka?" To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.